Tasrifin haske. Eh, tasrifin haske. Wannan aikin kar ka bari ya wuce ka. Wannan aikin wato da wahala wani abu muhimmi zai faru wanda yake da alaƙa da kai baka ga faruwarsa tun kafin ya zo ba, yana da wahala. Sai an dinga baka labarin abubuwa a mafarki na mamaki ƙwarai da gaske. Zaka dinga ganin abubuwa, zaka dinga ganin ajaibu. Akwai wata baiwar Allah mai ƙoƙari wajen ibada, ta ja ayyuka, ayyukan gidan nan ba su wuce ta, kuma ta sa a mata wasu. So sai ta yi wani mafarki mai ban mamaki. An gaya mata a mafarki cewar zaki wato akwai ajiya kaza, aka faɗi wani abu a gidanta, aka ce yana nan a guri kaza, ki ɗauko shi ki yi abu kaza da kaza da kaza daga shi, za ki ga abu kaza, za ki ga abu kaza. To abun nan da take da shi ta ma manta tana da shi wallahi. Amma inda ta ce aƙalla ina ga ko shekara guda, amma inda yake ma sai da aka gaya mata. Da ta tashi kuma ta je ta ga yana gurin, sai take gaya mun. To sai na ce mata ai kar ki yi mamaki, ai dama duk wanda ya narke cikin ibada, ya narke cikin ayyuka, to zai dinga ganin abubuwa irin wannan. To kaga in kana ganin haka kai akan kanka, to kuma ina ga in an ce manyan bayin Allah, Allah ya nuna musu abu kaza, Allah ya nuna musu, kaga daga nan duk wani wanda zai yi haushi ya ce ai ba a ganin kaza, ba a ganin kaza, kai sai dai ka ji kawai, dan kai ka san ka gani akan kanka, akan kanka ka gani. To duk wani karatu da mutum zai maka kawai ka san shi ne bai zo gurin ba, shi ne Allah bai nuna ba, shi yasa yake ta musu. So wannan ina gaya muku, bayan jalabi da haske da zai sauko cikin rayuwarka da buɗe-buɗe da sauyi, so kuma za ka dinga ganin abubuwa na mamaki a rayuwa. Duk abin da zai faru za ka dinga gani da izinin Allah. Kuma za a dinga baka abubuwa irin wannan, a ce abu kaza da kake ciki yi kaza, abu kaza da kake ciki yi kaza, za a dinga gaya maka mafita ta cikin rayuwarka insha Allah. Aikin ya Allahu ya nuru ne. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. So tunda aiki ne na kashfi, to ana buƙatan kai tahsini, yawwa, ma'ana ka tsare jikinka, yawwa, duk abin da zaka gani ya zama ka iya ɗauka. To tahsinin da ake yi, ana so ka karanta ayatul kursi ƙafa 7 kafin ka fara aikin. Eh, ka karanta ta da niyyar katanga. Eh, da niyyar katanga, dan kada ka je ma aikin ya zama ba ma iya bacci ba. Yau to amma ka sa ayatul kursi ɗin nan da niyyar katanga, to shikenan insha Allah. Babu laifi kuma suka ce a kunna turare mai ƙanshi. Eh, amma buhur, yawwa, mai ƙanshi na hayaƙi kenan, kowane iri. To yadda aikin yake shine ya Allahu ya nuru ake ja ƙafa 700, ya Allahu ya nuru ƙafa 700. Kuma musamman aikin nan ka yi shi da daddare, bayan isha zuwa sama. So bayan duk ya Allahu ya nuru 700, 700 kenan, to duk 100 sai ka karanta wannan addu'ar. Za mu rubuta ta a comment section insha Allah. Ba comment section ba kai, a channel za a sa link. Ga addu'ar, duk 100 sai ka biya addu'ar nan su 7, duk 100 sai ka biya addu'ar nan su 7. Ga ta: Allahumma ya nuru afliq bi nurika kulla zulmatin fi hayati, ya faliqa zulumati bi nurika allazi la Nura yudahihi. Allahumma ya nuru anzil alayya surura warfa anni hijabal ghaflati wa ashhidni awalimal ghaibiyati wakshif li kulla sirrin maktumin ya hayyu ya qayyum. Kafa 7 duk 100 ka karanta wannan addu'ar. Allah ya datar da mu. Assalam.